الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda muke neman taimakonsa, muke neman yafiya daga gare shi. Muna neman tsari a wajensa daga sharrin munanan ayyukanmu da sharrin kawunanmu. Hakika dukkanin wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nufa da shiriya, babu wanda zai batar da shi. Hakanan wanda bai nufa da shiriya ba, babu wanda zai dawo da shi kan tafarki na daidai. Muna masu shaidawa babu wanda ya cancanci a bauta masa sai Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai, wanda ba shi da abokan tarayya. Haka Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, muna shaidawa cewa annabinsa ne kuma manzansa ne. Allah ya ƙara masa yadda da iyalan gidansa da sahabbansa da dukkanin waɗanda suka bi tafarkinsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ku ji tsoron Allah, ya ku bayin Allah. Ku sani cewa zunubai suna nan nau'i daban-daban, kuma yana ɗaya daga cikin mafiya hatsari a cikinsu shine wato hassada. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kare mu daga yin hassada wa wasu ko kuma hassadar mai hassada ta shafe mu. Hakika hassada tana ɗaya daga cikin manya-manyan cututtuka da suke samun zuciyar mutum. Duk sanda ta shiga cikin zuciya, ita hassada tana mai ɓata aikin mutum, tana mai ɓata wannan zuciyar. Hassada ita ce ko shine zunubi na farko da aka saba wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda a bayan an yi hakan an sami fasadi mai yawa a doron ƙasa. Ku ji tsoron Allah, ya ku uwa, ku tsarkake zukatanku daga hassada da riƙo a cikin zuciya da ƙeta. Ku sani cewa Iblis babu abin da ya hana shi ya yi wa Annabi Adam sujjada lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarce shi da ya yi masa sujjada, face hassada da girman kai, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya labarta mana a cikin Alkur'ani mai girma. Hakanan farkon kisan kai da aka yi a doron ƙasa babu abin da ya jawo shi face hassada na 'ya'yan Annabi Adama, wanda Habil ya kashe Qabil saboda hassada. Dukkaninsu biyu sun yi aiki da suke neman Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓa, sai aka karɓa a wajen ɗaya, ba a karɓa a wajen ɗayan ba. Shikenan wanda ba a karɓa aikinsa ba sai ya ji haushin wanda aka karɓa aikinsa har ya kai ga ya kashe shi. Babu abin da ya kai shi ga wannan face hassada. Mu sani cewa dukkanin sanda wani yake yi wa wani hassada, to wannan mai hassada fa yana buɗe wa kansa ƙofa ce ta zalunci, ƙofa ta danniya da rashin kirki. Dukkanin mai hassada yana buɗe wa kansa hanya ne zuwa ga ƙofa ta har kafirci, zunubi da ya kai kafirci. Saboda nawa-nawa ne daga cikin mutane za su ga wani yana da wata ni'ima, sai su yi masa hassada, su ji haushi, har wannan ya kai su ga bin bokaye saboda su cutar da wannan. Duk wanda ya je wajen boka ko wani da yake kiran kansa malami don ya cutar da wani saboda wata ni'ima, to ya sani cewa ya fita daga addinin Musulunci, kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar. To kaga nan ba abin da ya kai ga mutum zuwa ga ya fita daga Musulunci sai hassada, saboda ya ga dan uwansa musulmi yana cikin wata ni'ima, yake jin haushin wannan, har ya je ya yi masa tsafi ko ya masa sihiri ko ya masa wani abu makamancin haka. So ita hassada tana tura mutum zuwa ga irin waɗannan ayyuka Daga kafirci har zuwa abin da ya shafi tauye wa mutum hakkinsa, ta hanyar da mutum alal aƙalli zai zauna ya ta zagin wani da yake wa hassada, ya zauna a majalisa ya ta sukarsa. In wani abin hannu ya gani kasuwarsa tana tafiya, sai ya ta kushe shi, yana zagin wannan. To wannan hassada ce take yin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuwa ya hore mu da mu rabu da yin hassada, kuma ya nuna cewa hassada ba ƙaramin laifi ba ne. Shi yasa ya faɗa cikin wani hadisi da Abu Huraira ya rawaito cewa ina horonku da zargi, saboda zargi babu mafi ƙaryar zance kamar shi. Kuma kada ku dinga bibiyar al'aurar junanku, kuna neman sai kun ga aibun 'yan uwanku. Kada ku kasance masu wato sawa junanku ido ko neman sanin aibun junanku. Kada ku kasance masu yi wa juna hassada. Kada ku kasance masu ƙiyayya, ku dinga nuna wa junanku ƙiyayya. Kada ku kasance masu yanke wa 'yan uwanku, ku daina musu magana, ku daina kula su. Ku kasance, ya ku bayin Allah, 'yan uwa, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Hakika hassada tana kai mutum zuwa ga ya rasa addininsa, ya rasa rayuwarsa ta duniya, ya rasa rayuwarsa ta lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa tabbas wani aiki ya zo muku, ko wata ɗabi'a ko wata cuta ta shafe ku, wacce cuta ce ta mutanen da suka zo gabaninku. Waɗannan cututtuka guda biyu su ne hassada da ƙiyayya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su waɗannan guda biyun, da hassada da ƙiyayya, ya ce masu askewa ne. Haka ya yi amfani da kalmar da ya yi amfani da ita. Ya ce ba zan ce suna aske gashi ba, amma suna aske ayyukan mutum. Wannan yana nufi kenan idan mutum yana yi wa ɗan uwansa hassada, to da zaran yana masa wannan hassadar, yana bin aikinsa ne na alheri, yana girbe su, yana watsar da su, yana ɓata su. Hassada, kamar yadda muka ambata, tana daga cikin abubuwan da suke rusa ayyuka kuma suke jawo wa zuciya wato ta lalace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata cikin wani hadisin daban, ya ce ku ina horonku da hassada, saboda hassada tana cinye ayyukan bayi, tana cinye ayyuka kamar yadda wuta take cin itace. A wani hadisin kuwa na daban, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yayi abu guda biyu ba za su taɓa haɗuwa su zama suna rayuwa a cikin zuciyar mutum mumini ba, ko kuma cikin zuciyar mutum ba, da hassada da imani. Sai dai a samu guda ɗaya. Mai imani ba za a samu hassada a zuciyar shi ba. In kuma yana da hassada, to babu imani kenan. Shine abin da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nufi. To idan aka ce mutum mai hassada ne, me zai yi ya zama mai hassadar? Malamai sun ambata cewa dukkanin lokacin da mutum ya ga wata ni'ima a tare da wani ɗan uwansa, mace ko namiji, sai ya ji ƙyashi, ya ji haushin wannan ni'imar da take a tare da shi, kowace irin ni'ima ce, sai ya ji ba daɗi cewa me yasa wane zai samu wannan ni'imar a cikin zuciyarsa, kuma ya dinga ji a ransa cewa yana sha'awar ina ma shi wannan wanan ya rasa ma wannan abin da yake masa hassada a kan nashi. To dukkanin wanda ya samu kansa irin wannan hali, to ya samu kansa cikin hali na hassada. Balma wasu har za su yi yunƙurin su ga cewa sun kawar da wannan ni'imar da yake tare da ita, saboda zuciyarsu ta ji daɗi cewa ba yi da shi ɗin ne. To dukkanin wanda yake wannan ya shiga cikin tarko da wannan mummunan aiki na hassada. Hakanan dukkanin sanda ka ji cewa kana ƙin Wata ni'ima ko kana ƙin wani saboda wata ni'ima da Allah ya masa, ni'ima ce ta dukiya ko ni'ima ce ta ilimi ko ni'ima ce ta kasancewa mutumin kirki ko ni'imar cewa Allah ya bashi iyalai waɗanda yake suke zaune lafiya, ko ni'imar Allah ya bashi 'ya'ya, kake jin haushi akan wannan, to ka sani cewa kai mai hassada ne. Kuma dukkanin sanda za ka haɗa wannan ka gwama shi da son ka dinga jin a ranka kana son wannan ni'imar ta kau daga wajen wannan mai ni'imar, to abin kuma ya ƙara muni, ya zama zalunci, ya zama rashin nagarta. Ku kare kawunanku, ya ku 'yan uwa musulmi, daga fadawa cikin hassada. Kada ku ƙyale ta ta shiga cikin zukatanku. Ku wanke zukatanku daga wannan datti da dauɗa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana yadda za mu wanke a wurare daban-daban. Misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka so wa ɗan uwanka abin da za ka so wa kanka. Idan za ka yi amfani da wannan hadisin, to hassada ba za ta taɓa zuwa maka ba. Duk wanda ka gani, me kake so wa kanka? Alkhairi. So duk alherin da za ka ji kake so wa kanka, to ka ji kana so wa ɗan uwanka ma. To duk wanda zai ji yana son wa ɗan uwansa wani alkhairi, kaga ba zai ji haushinsa ba dan Allah ya bashi wata ni'ima ba. Mai hassada fa ya sani cewa abin da yake yi shine yana nuna fushinsa ga wani abin da Allah subhanahu wata'ala ya ga dama ya yi. Mai hassada yana nunawa a fili cewa yana ƙalubalantar Allah, me yasa za ka ba wa wani kaza? Shi ne abin da mai hassada yake, ko bai furta da baki ba, aikinsa abin da yake nunawa kenan. Saboda wane ne mai bayarwa? Wane ne mai raba arziki? Wane ne mai ba da 'ya'ya? Wane ne mai ba da dukkanin abin da za a gani a yi wa mutum hassada in ba Allah ba? Allah shi ne mai bayarwa. To idan ka ji haushin Allah ya ba wani, kana jin haushin wani ƙuduri da Allah ya yi kenan. Saboda haka wannan laifi ba ƙaramin laifi ba ne. Kai ba kai ka ɗauka ka bashi ba, Allah ne cikin ni'imarsa ya ɗauka ya bashi. To kai meye naka da za ka ɗauki karan tsana ka ɗaura masa? Menene naka a ciki? Kuɗi ne Allah ya bashi, babu ko kwabanka a ciki. Me yasa za ka ji haushin shi akan wannan? To ba shi kake jin haushi ba, Allahn da ya bashi kake jin haushi. Kuma dukkanin wanda zai yi wannan ya sani cewa imani ya riga ya fita daga zuciyarsa. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da hassada da imani ba za su zauna a cikin zuciya guda ɗaya ba. In ɗaya yana nan, ɗaya baya nan. Ka dinga tuna cewa a koda yaushe Allah ne ya raba arziki ya ba wa kowa. Shi ne ya raba dukkanin wani abu da kake gani na lafiya, na iyali, na 'ya'ya, shi ya raba ya bayar. Kamar yadda ya tabbatar a cikin Alkur'ani mai girma yake cewa ahum yaqsimuna rahmata rabbik, su ne suke raba rahamar Ubangijinka. Kuma mu sani cewa yana ɗaya daga cikin abin da ya sa mushrikan Qurayshawa suka ƙi yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine suna masa hassada, suna ganin ai akwai wanda ya fi shi, me yasa ba za a bashi ba? Akwai wanda gidansu ya fi shi kuɗi, ya fi shi kaza, me yasa shi ba a bashi ba? Sun san cewa gaskiya yake yi, wasunsu sun san cewa gaskiya yake yi, Allah ne ya turo shi. Sai girman kai da hassada, ya za a yi a ce sun fito daga su 'ya'yan wa da ɗan ƙani ne, cousins suke, ya za a ce shi ya fi su? In mun yi gogayya, kamar yadda Abu Jahal ya ce, in mun yi gogayya, sun fito da kuɗi, mun fito da kuɗi, sun yi alfahari da nasaba, mun yi alfahari da nasaba, sai su ce mana a cikinmu akwai annabi, ku kuma babu annabi a cikinku, ya za mu yi? To gwara mu ce ba mu yarda da shi ba saboda hassada. To ya kai mai hassada, ka ji tsoron hassada. Hassada za ta iya raba ka da addininka, za ta iya raba ka da imaninka. Yana ɗaya daga cikin abin da wanda yake yin hassada zai magance wannan hassadar da take cikin zuciyarsa shine ya dinga tuna cewa Allah shine mai rabawa, ya koma zuwa ga Allah. Kuma abin da yake gani wane ya samu, ya koma wa Allah, shi ya bashi, shi ma zai iya bashi.
Ka rabu da ta'allaka zuciyarka da abin da yake hannun mutane, ka koma wajen Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne mai bayarwa. Wannan zai rage maka raɗaɗi na hassada ko kuma hassada ta shiga cikin zuciyarka. Hakika laifi na hassada ba ƙaramin laifi ba ne, kuma wani abu ne da uƙubarsa tun anan ake gaggautowa da mutum ita. Tana daga ciki, kamar yadda malamai suke faɗa, shine mutum zai kasance kullum yana cikin damuwa da baƙin ciki da ɓacin rai, saboda wanda yake wa hasadar kullum zai ga yana ci gaba, shi kuma ba zai taɓa daina samun wato wannan baƙin ciki da damuwar ba. Hakanan zai sa kanshi a cikin wata damuwa da rashin lafiya wacce kuma ba za a bashi lada a kanta ba, sai dai a rubuta masa zunubi. Hakanan ya shiga wani aiki na asha wanda ba za a yaba masa a kan shi ba. Hakanan fushin Allah zai hau kansa tun a nan duniya, kuma duk mai hassada ya rufe wa kansa ƙofar tsira a duniya da lahira. Ya ku bayin Allah, akwai hanyoyi wanda addinin Musulunci ya tanadar na wato kuɓuta daga sharrin ko neman kamun kafar Allah subhanahu wa ta'ala na kuɓuta daga sharrin mai hassada. Saboda mai hassada fa shine mahassadi ne, idan ya kalle ka da idon hassada, ido yake iya kama mutum ma. Saboda haka addinin Musulunci ya karantar da mu matakai da za mu bi wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da mu daga sharrin mai hassada. Na farkonsu shine taƙawa, mutum ya kasance mutumin kirki. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne yake kare mutanen kirki. Inna Allah yudafi'u 'anil ladhina amanu. Mutanen kirki masu imani, Allah shi ne ya ɗauka a kansa ya kare su. To kaga ba wani mai hassada da zai cutar da kai in ka kasance mutumin kirki. Hakanan yana daga cikin wato hanyoyi da addinin Musulunci ya karantar da mu shine karanta ƙulaƙuzan nan, musamman qul a'udhu bi rabbil falaq, saboda a ƙarshen ta Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa min sharri hasidin idha hasad. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu safe da yamma mu dinga karanta ta, bayan kowace sallah mu dinga karanta ta, in mun zo bacci mu dinga karanta ta. In ka riƙe wannan ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba wani mai hassada da zai, sai dai kullum ya ga kana ci gaba insha Allah. Hakanan yana da matuƙar mahimmanci mutum ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai shi ne zai iya kare shi. Saboda haka ka alaƙantar da zuciyarka da Allah subhanahu wa ta'ala, ka tabbatar cewa babu mai iya cutar da kai, babu mai iya cutar da kai idan Allah bai ga dama ba. To ka ta'allakar da zuciyarka ga Allah subhanahu wa ta'ala, wannan zai sa Allah subhanahu wa ta'ala ya isar maka sharrin dukkanin wani mai hassada. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Hakanan na ƙarshe, yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake kare mutum daga sharrin hassada da shi, shine wato mutum ya kasance mai neman ko mai yawan istighfari. Mutum ya kasance mai yawan istighfari, saboda kamar yadda ya tabbata, da yawa daga cikin zunuban da muke aikatawa su suke jawo mana wato matsalolin da muke shiga. Zunubi shi yake jawo dukkanin wata matsala da ka sani. To idan ka kasance mai yawan istighfari, mai yawan tuba zuwa ga Allah, Allah kuma subhanahu wataala zai dinga kankare maka wannan. To kaga zunuban da za su jawo maka har wani mai hassada ya cutar da kai, insha Allahu Allah subhanahu wataala zai yafe maka su, kuma zai kare ka daga sharrin shi mai hassadan. Allah subhanahu wataala ya shirye mu, Allah subhanahu wataala ya tsarkake mana zuciyarmu, ya sa mu gane mu rabu da wannan mummunar ɗabi'a ta hassada. Allah subhanahu wataala kuma ya kare mu daga dukkanin wani sharrin mai sharri, ya kare mu daga dukkanin wani hassadar mai hassada.